Shahidan alaikum wa takunu shuhada ala nas. Domin manzo ya zama mai shaida akan ku, kuma ku shaida akan sauran mutanen duniya. Fa aqimu salata, ku tsaya da sallah, wa atu zakata, ku bar zakka. Sai Allah ya ce wa atasimu billahi, ku riƙe Allah gamgam, huwa maulakum, shine maulanku. Fa ni'mal maula, ma dalla da maula Allah, wa ni'man nasir, ma dalla da mataimaki Allah. To da kuke mana alfahari kuna da iyasi ba mu da shi, to aje a cikin iyasi lafiya. Da kuke alfahari kuna da gausi ba mu da shi, aje a ci gausi lafiya. Maulidin bara a Kaduna, kusa da gidan shugaban majalisar malamai na musulmai, ana yi ana ansa, ana ku zo mu kama gausi a lahira mu huta, gidan da ke da gausi gidan na mummunai ne, gidan da babu gausi gidan munafukai ne, ku zo mu kama. To na ji gidan da babu gausi gidan munafukai ne, to gidan da babu sunna ba? To a ci gausi lafiya, babu da matsala ba. A ci gausi lafiya. Ba da mu ba, in ji mata gada huɗu.
Wannan gaskiya ne.
فإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم.
Ka koma amfani ke alarama.
نعم المولى ونعم النصير.
To da wala yukallifu Allahu nafsan illa wusaha.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها.
To ta zarce, ta zarce, ta zarce.
لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت.
Sai aka ce mai a gaba?
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.
Sai aka sake cewa mai?
ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا.
Sai aka sake cewa mai alarama?
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به.
To roƙa mana Allah.
واعف عنا واغفر لنا.
Sannan?
وارحمنا.
Wai saboda me?
أنت مولانا.
A ba su ji ba sosai.
أنت مولانا.
Ba su ji ba sosai.
أنت مولانا.
Kai, su ma kiwo ba su ji ba sosai. Kai, ba su ji ba sosai. Wane ne maulanku, Allah ko Iyasi? To yanzu bayin Iyasi suna nan Madina an canja, za a bar Madina Annabi an koma Madina Iyasi.
Subhanallah.
A jarida suka buga. Jarida tana nan. Har a rediyo masu suna ba da labari. Sun buga a jarida da hoton masallacin har da hoton ɗakin Iyasi, wani kai addu'a cikin ɗakin ana karɓa.
Subhanallah. Allah ya shirye su.
Wai sai mun yi magana mun faɗi wannan ne a zauna cewa ba mu da kunya. Suna kiran sunan shehu. To ku ka rubuta a jarida, da ba ku rubuta sunan da ba mu faɗa ba. Duk shehun da ba a rubuta sunan shi ba, ba mu kira sunan shi. In ba sunan ka a rubuce ba mu faɗa. Amma ka kuskura aka rubuta za mu karanta. In ba ka so mu faɗa, kar ka rubuta. To sai kiyama ta tsaya, wai ka ce kana da wani shi zai kwashe kai ka aka aljanna.
Babu.
Saboda tsabar rashin hankali.
Babu.
Tijjani ne yake faɗa ba. Shehu Tijjani ya ce wa ma ahadun min awliyallahi kullihim yuskinu sahabahu a'ali jannati bighairi hisabin wal iqabi siwa ala walau amilu fi dhanbi kull jarimati. Wai duk waliyan Allah babu wannan yin kiyama ta tsaya zai kwashe mabiyansa gaba ɗaya kaf ya kai su aljanna, ba a isa musu hisabi ba balle a azabtar da su. Yace sai shi shi kaɗai shi zai wannan. Wai shi kaɗai duk mabiyansa zai kwashe su. Kun ji wata shekantaka? Sai ce walau amilu fi zambi kulla jarimati. Je karanta Yaqutatul Farida, in baka ga wannan baitin ba ku zo ku kamo da ku kai ni kotu in nuna. Wai da za su aikata duk zunubin da suka ga dama aikata sai ya kwashe su ya kai su aljanna.
In ka sha giya ma sai ya kai ka aljanna. In ka zama mazinaci, aljanna zai kai ka. Ka zama ɗan luwaɗi, zai kwashe kai kai ka aljanna. Ka zama ɗan ka murƙushe ka zai kai ka aljanna. Eh, ka ji wai zai kai ka aljanna, sai dai ko aljanna ya sai baka balle aljanna. Eh, rashin jiya da mujiya. Kai, Allah ka gafarta mana. Allah ya ce kalla idza dukatil ardu dakkan dakka. Sai aka ga kuma.
وجاء ربك والملك صفا صفا.
Waja'a rabbuka, ubangijin kai zo, wal malaku saffan saffa, alhali mala'iku sun yi safu safu, inji Allah. Dan bid'a ba ta yadda masa wannan. Waja'a rabbuka ce waja'a amru rabbika, ba da ma ce ubangijin ka ya zo. Ya za a ce ubangiji ya zo? To Allah ya ce waja'a rabbuka, ubangijin ka ya zo. Kai ka fi Allah sanin kansa? Wata shiga taka ce wannan. Kusa akwai aƙidu da yan bid'a suka kirkiro. Mun yi wa'azi, mun yi wa'azi, sun ki su yadda. Amma abin da ya sa suka ki su yadda, ba sun san ba mu da gaskiya ba. Ku ɗauki aƙida da muka yi ta bala'i da su akan ta istiwa'i ubangiji, cewa Allah na sama. Ya za a ce Allah yana sama? To haka ce Allah yana sama, ai an yi wa Allah makani. Ma ka ce to ina Allah yake? Allah yana ko ina. To ita ko ina ba makani ba? Ko an yi wa Allah wuri? Ita ko ina wuri ta kuma wuri. Ina ne ko ina? Ba gabar da yamma, kudu da arewa da sama da ƙasa da tsakiya ba?
Gaskiya ne.
To mu da muka ce yana sama, wuri ɗaya muka nuna. Kai yanzu ka yi makanin barkatai. In yi Allah wurin laifi ne, kai ka yi wurin ba da yawa. Ba wai mun karanta musu hujja, mun ce Allah shi ya ce a sama yake. Allah ya ce a amintum man fis samai.
أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض، أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟
Man fis samai, wane ne ya ce man fis samai? Wane ne man fis samai? Aya ɗaya ba su ta biyu, am amintum man fis samai.
أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا؟
Wane ne ya ce man fis samai a cikin wannan ayar? Kenan wane ne ya ce yana sama? To karo musu aya ta uku, idan ya tsadul kalimu ɗaya dan bidiya ta rufe ne da da taron dangi.
الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه.
Allah ya ce alkalimu tayyibu, tsarkakan kalmomi, ilaihi zuwa ga Allah ne ya tsada suke hawa. In an ce za a hawa a je wajen ka, sama akai ko kasa akai? Mun samu aya guda nawa? Masu ta huɗu, tarujul mala'ikatu wa ruhu.
تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة.
Aka ce mala'iku har da mala'ika Jibril suna hawa zuwa gare shi. An ce an hawa an je wajen ka, sama akai ko kasa akai? Kenan mun samu aya nawa? To yudabbiru al-amra min as-sama'i ila al-ardi, ba su aya ta biyar.
يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره.
Allahu Akbar.
Yudabbiru al-amra, yana shirya lamarin sa, min as-sama'i, daga sama, ila al-ardi, zuwa ƙasa. Ina sama yake ko ƙasa? Summa ya arruju ilayhi, sannan sai abubuwan da aka shirya mala'iku suka hawa zuwa gare shi. Sama ake ko ƙasa kai? Kenan yana ina? Mun samu aya nawa? To ba su ta shida, huwa al-qahiru fawqa ibadi.
وهو القاهر فوق عباده.
Wa huwa al-qahiru, shine al-qahiru mai rinjaye, fauka, fauka aka ce ko tata? Fauka ibadihi, saman bayinsa. Kenan sama yake ko ƙasa yake? Fauka, sama ko tata? Aya nawa? To ba su ta bakwai, ya kafuna rabbuhum min fawqihim.
يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون.
Ya kafuna rabbahum min fawqihim, min fawqihim, sama kenan ko ƙasa? Mun samu aya nawa? Ba su ta takwas, alhamdulillah allazi anzala ala abdihi kitaba.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Aka ce godiya ta tabbata ga Allah da ya saukar wa bayan bawan sa da littafi. An ce ya saukar daga sama zuwa ƙasa ko daga ƙasa zuwa sama? Kenan a ina yake? Mun samu aya nawa? Ba su ta tara, tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi.
الذي نزل الفرقان على عبده
Sama yana saukar muku daga sama. Sama yake kenan ko ƙasa yake? Mun samu aya nawa? Tilka asharatun kamila.
كاملة.
To ga ayoyi guda 10, kai muna jiran ka kawo ansa.
Malam babu.
Bismillah, sai aka huta aka maka Allah. Ba zuwa za ka yi kai ta miki miki da ido kana to ai abin da ba gane ba, to ai, to ai, to ai me yi bayani kamar me kake nufi? Kai, ku ce Allahu akbar. Ku ce Allahu akbar. Ku ce Allahu akbar. Kun san dalilin da yasa ga ayoyi an ja, ga hadisi an ja, annabi yana cewa Allah ya ce irhamu man fis sama'i, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku ji tausayin na ƙasa, wanda ke sama ya ji tausayin ku. Wane ne wanda ke sama? Wa ya faɗi wannan? Wani ya zo zai yanta kuyanga, ya kawo annabi ya mata jarabawa. Annabi ya ce mata aina Allah, ina Allah yake? Tace fi sama, a sama. Annabi ya ce tika fa inna mu'mina, maza ka je ka yanta ta, wannan mai imani ce. Annabi ya tabbatar da Allah yana sama ko bai tabbatar ba? Tururuwa ma ta tabbatar da Allah yana sama. Zai karanta hadisin roƙon ruwa annabi Sulaimana. Karanta Sulaimanu alaihi salam ya saki fa wajada namlatan mustalqiyatan ala zahriha ra'ibatan ka'annaha laysa lana gina anhu faqad sakitu bi da'wati billah. Annabi Sulaiman ya tafi mutane za a je roƙon ruwa, sai ga tururuwa kwance ta daga kafafunta sama da hannayenta tana ya Allah, mu ma bayi ne daga bayinka, ya Allah, an baka ba mu ruwa ba za mu halaka. Annabi Sulaiman sai ce kai ku koma gida, ga wasu tsarkakakkun bayi sun roƙi Allah, Allah zai kawo ruwa. Ina ta daga hannayenta? Gurin wa? To ba nan zai baka haushi ba. Wai sai ya ce bai ga Allah yana sama ba, sai ya hada cuwa cuwa an ce to aka raba kallah wani addu'a, ya ce to sallu ala nabi. Wai aka raba kallah da ka daga hannu ka mika hannu. Ina ya daga? Duk dan bid'a zai addu'a da yake daga hannu. To wai mika hannu? Tunda Allah yana koyi bai kamata kai haka ba. In za ka yi addu'a tunda yana koyi sai kai haka. An zauna lafiya ko ba zauna lafiya? Shi yasa da naje Sokoto malaman da ba su yadda Allah na sama ba, nace na yi mamaki, nace dan kokowa ma fi ku sanin Allah. Dan kokowa. Dan kokowa ya ce da na yi koli koli da shi sai da na gwada wa Allah. Kenan dan kokowa ya san inda Allah yake ko bai san Allah yake? Ba ku an samu ba. To ku saurara. To me yasa duk hujjojin mu na suka tsaya suka cije su ne sai dai a yadda Allah na koyar? Bari mu ji sirri. Dalilin guda ɗaya ne. Sun yi wa ɗalibansu ƙarya suna ganin Allah. Je ka karanta shari Jawahirul Ma'ani. Aka ce wasu ila Shaykh radiyallahu anhu, an tambaye shi radiyallahu anhu, Shehu Tijjani kenan. Aka ce masa man huwa shaykhul wasif, wane ne shehu wanda ya usuli? Sai ya ce shehu wanda ya usuli shine wanda aka ɗebe masa hijaban Ubangiji gaba ɗaya, yana ganin Allah ƙiri da muzu kamar yadda nake kallon Allah Rahman. Shi ne shehu da ya usuli, yana ganin Allah ne ƙiri ƙiri da muzu yake ganin Allah. To su shehunai ne da suke usuli suna ganin Allah. In sun yadda Allah yana sama, in suka ce sun gan shi, za mu su tambaya ko ba za mu tambaya ba? Za a ce Allah gafarta malam, wani tsani ka taka kawo ka gano shi? Kenan in har yana so ya ƙaryar yana ganin Allah ya damfari muridansa, to dole sai ya dasa musu aqida cewa Allah yana ina, Allah yana ko ina. Nan da zai ce ai da sunan muka rabu da shi, dan je son kwana zan sha kwana sai muka yi fice. Wannan ƙaryar da suka yi suna ganin Allah ita ta sa dole su dasa muridansu aqida Allah yana sama, yana ko ina, su ƙi yadda da aqidar Allah yana sama. Shi yasa da an zo irin wannan ayoyin waje a rabbuka wal malaku saffan saffa, sai a fara fiki fiki da ido. To waje a to rabbuka, to wannan ba Ubangiji.
Allahu Akbar.
To mun fassara yadda Allah ya saukar, kai je ka duk abin da ka ga dama. Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
وجيء يومئذ بجهنم.
To mun musu wa'azi a nan duniya sun ki.
يومئذ يتذكر وأنى له الذكرى.
Allah ya ce waji a yau mai izin bi jahannama. A wannan rana za a zo da wutar jahannama. Za a zo da wutar ne jahannama. Hadisin da Imam Muslim ya rawaito, Annabi ya ce yu'ta bi jahannama ma ha 70,000 zimam, ma kulli zimamin 70,000 malak yajrunaha. Za a zo da wutar jahannama, kewaye da ita akwai sarka 70,000. Kowace sarka akwai mala'iku 70,000 ke riƙe da sarkar. Mala'iku 70,000 sau 70,000 ne za su jawo wutar jahannama, suna janibin jari. An daure ta da filin kiyama. To a nan duniya mun ce ku riƙe Allah, ku riƙe Annabi Muhammad. Kuka ce ku ba ku da matsala, akwai shehunan ku za su kwashe ku su kai ku aljanna. Ku zo ku kama gausi a lahira ku huta. Mun yi wa'azi muka ce gausin nan ba gausi kuka riƙe ba, gausi kuka riƙe, ku riƙe bala'i. Ko ba san gaushi ba? Gaushi ne. Muka ce gausin nan ba gaushi ne. In ba ka riƙe gausi, ka riƙe gaushi. Ka damko bala'i. To amma sun ki. To amma ranar da za a zo da jahannama kowa ya ganta. Yawma idan ya tazakkaru insan. A ranar ne mutum zai yi tunani, zai wa to yanzu kan na gane. Allah ya ce wa anna lahu dhikra. To ina amfanin kuma wasu yanzu? A duniya ne za ka gane. In sai da kiyama ta tsaya kace ka gane, too late to cry when the head is cut off. Just wasting your time. Kana ɓata lokacin ka ne. Kar ku ɗauka maganganun da muke, wallahi muna yi da mu ba wani haushi. Wallahi bakin ciki muke ga ƴan uwanmu, muna so mu gudu tare da su, tsira tare da su. Wasu ƴan damfara sun duk ƙoƙarin kansu sun hana su gane. Me yake cikin nasarar da zan taso tun daga Gombe in ci ɗaruruwan kilomita in zo garin ɗan jadan in ba wani haushi ko dai in zage? Riba mai nasara?
Babu.
Lada nawa Allah zai bai ina ci mutunci?
Babu.
Ina Allah ya ce zai rubuta lada ya baka da samu da Abin da yake damu mu ga ƴan uwanmu suna son addini, suna da ƙoƙari, suna da himma, amma wasu ƴan ciwaciwon malamai sun duk da kansu, an ɗora su a hanyar jahannama, an ce musu ita ce hanyar tafiya aljanna.
Babu.
Muna ƙoƙarin mu nuna musu hanya su gane, wayannan malaman sun ƙi su ba su. Shi yasa ake ganin duk inda za a yi wa'azi kana su zuwa ake. Mun taɓa zuwa nan gurin wani zai wa'azi muka ce kar ku je ku ji. Amma wallahi in Ahlus sunna za su yi wa'azi, malaman bid'a ce musu suke kar ku je, kar ku yadda ku je. Mutanen nan wahabiyawa ne daga Yahudu, zaƙin bakin tsiya ne da su, zaƙin baki, zaƙi. Wai zaƙin baki muke da shi da mun ji za a gane. Ba baki muke da zaƙi ba, ayar da muke da. A cikin garin ɗan akwai wanda suka fi ni iya magana, Allah kadai san iyakar su. Ba bakin ba ne, ayar da ake ja ita ce. Shi Qur'ani zaƙi yake da shi. Inna lahu halawa, zaƙi yake da shi, yana da taste, zaƙi cakwai cakwai. Ka san cakwai cakwai? Ai dan jagarin Hausawa ne. Wai wani mai kuɗi suna cin abinci tare da makwabcinsa, shi mai kuɗi ne amma matar shi ba ta iya girki ba. Makwabcin nasa kuma talaka ne, amma matar sai bala'i ke girki. Shi zai ɗebo kaji da zabi, amma mai ba za ta shawo ba. Wannan kuma wake ne kawai za a haɗa da magi da daddawa, da in aka haɗa wani sinadari amma sai a gagara gane kai. Sun zo suna cin abinci, sai ke faɗa makwabcin nasa, shi mai kuɗi, yana wane rayuwar matarka tana ban mamaki. Ya ce menene? Ya ce ka kai talaka ne, ɗan ce fara naka bai taka kara ya karya ba, amma in ya kawo idan ta miyan nan malam sai ka ji ta cakwai cakwai. Ya ce to amma ni matata in kawo zabi, in kawo cowtail, in kawo kaji, in kawo tozo, amma idan ta miyar, ashe matar ta ta fito bakin zaure tana ji shi. Ta ce to munafikin Allah, in na miyar kuma sai ya kaka. Ya ce ita ma sai ta yi cakwai cakwai. An gane cakwai cakwai? To ba bakin mu ba ne, ayat take da zaki. Wallahi ana karanta Qur'ani ba sai an ce ba akwai zaki ba. Allah raba duk da ga dama Qur'ani karatu wannan karatu mana Ar-Rahman su ji akwai zaki ko ba.
الرحمن.
Yawa.
علم القرآن.
Akwai zaki ko babu?
خلق الإنسان.
Akwai taste ko babu?
علمه البيان.
Akwai zaki ko babu?
الشمس والقمر بحسبان.
Ta zarce, ta zarce, ta zarce.
والنجم
To kai mu duniyar sama mu ga ya take.
والسماء رفعها
Wa wada'a al-mizan. Ya da ba sai na ce ma akwai zaki ba. To in muka zo muka ja, ai dole a gane, tunda magana Allah ce. Ba ta kunne take shiga ba, ta kofofin jiki take shiga. Yanzu wannan zai daidai da mutumin da zai zo kawai ta baku misali. To ai misali kamar a samu raƙumi. Ai kai ne raƙumi. To wane ne raƙumi? Kamar madubi da mata ke duba, kaga ciki ga wani, sannan waje ga wani. To na ciki wannan zahiri kenan, wannan baɗi ne. A zo a taimaka tatsuniya na wasa da hankali. Kuma da mun yi wa'azi sai su ce mun zagi magabata, mun zagi shehu. Da Allah zama mun akwai wanda muka zaga? To wallahi dan bidi'a ya ji wannan wa'azi sai ya ce an zazzage mu. Kuma aya aka karanta. Wa muka zaga? Idan muka zagi wani, lada nawa Allah zai ba mu? Ana rama jawo mana ayar da Allah ya ce in kun zagi wani za a ba ku lada.
Babu.
In ka ji zagi sai malamin bidi'a. In ka ji Allah ya tsine musu albarka, dan bidi'a. Shi ne zai ta tsine tsine. To da ka tsine mun sai ne.
Sai gari ya waye. Ana mana lokaci.
Ya kuma ya laita
يقول يا ليتني قدمت لحياتي.
Ya riga ya makara, sai Allah ya ce.
يومئذ لا يعذب عذابه أحد.
Allah ya sa ba ma cikin masu shan wannan azaba.
ولا يوثق وثاقه أحد.
Allah ya sa ba ma cikin wanda za a daure a lahira a lahira.
يا
Ba mu so mu kwana a wuta, aljanna muke so mu kwana.
المطمئنة.
Yau kai mu aljanna mu kwana, kai mu aljanna.
ارجعي إلى ربك راضية مرضية.
Ka kusa ka je bakin gate magana.
فادخلي في عبادي.
To ka iso.
وادخلي جنتي.
A rayuwa ta yau ne karo na farko da na zo garin Danja.
Minti 30.
Yau ne karo na farko da na zo Danja, bayan Allah ya da ina fata kare zama na ƙarshe. Ina fata kusa kusa Allah ya ƙara ba mu ikon dawowa.
Allah ya ansa mana.
Karantar da al'umma, a koya wa jama'a addini. Allah ka saukar da albarka a cikin wannan gari. Allah ka shirye mana da matasanmu. Shugabanninmu Allah ka shirye da su, ka ƙara wa rayuwarsu albarka. Mawadatanmu Allah ka sa musu imani su tausaya wa da ƙasa. Shugabanninmu yanzu suna so su sata ba, Allah ka riƙe hannunka hana su sata da
Amin, amin, malam.
Mata masu ciki Allah ka sauke su lafiya.
Amin, malam.
Gauraye da ba su da aure Allah ka ba su mata. Gauraye ba su da aure Allah ka ba su mazaje da ƙwarai. Wayanda ke rayuwar talauci Allah ka wadata su. Wata tsakaninta da mijinta akwai matsala ko tsakaninta da matarsa akwai matsala, Allah ka sulhunta su. Allah ka daidaita su, ka haɗa zuciyarsu. Dattawan mu Allah ka ƙara musu albarka. Allah ka ƙara tsawaita mana rayuwarsu. Ko rayuwarsu ta kusa ta ƙare, Allah kai su to su ɗin shekarun gaba ɗaya naka ya lauhul mahfuzin taka ce, ka ƙara kamfatowa ka daɗa. Allah ka taimaki sunna. Allah ka karya bidi'a. Allah ka taimaki tauhidi. Allah ka murƙushe shirka. Kai dugu-dugu da ita. Kai digi-digi da ita.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به
Me Allah zai wa mutanen dan tayi sun yi aiki da wa'azi a rama?
ولآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما.
Me Allah zai kara musu da shi su yi aiki da wa'azi? To kitabuhu misik
ختامه مسك.
wa fi zalika.
وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Ga hadisi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bai halatta ka ɗaura jakarka daga gida ka tashi domin ka kai ziyara zuwa ga wani masallaci sai masallatai guda uku: ɗakin Ka'aba, masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Masjidul Aqsa. Idan ka ziyarci masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana buƙatan ka je ka ziyarci kabarin manzon Allah sallallahu wannan wuri. To amma ku ga irin yanzu yadda mutane suke tasowa daga jihohi, daga garuruwa, suna zuwa domin ziyarar kabari, wanda shirka ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar, Alqur'ani mai girma ya tabbatar. Ga malamai sai halakar da al'umma suke, ga malamai sai murkushe kan al'umma suke, sun ƙi su karantar da su addini, sun ƙi su nuna musu Allah. An bar al'umma a cikin jahilci, an bar al'umma ba su san Allah ba.
In abin da shari'ar musulunci ta shar'anta maka, ziyarar kabari ya ƙunshi abu uku. Duk sa'an da ka je wurin kabari, ko kabarin wane ne, yana kwance ciki ya mutu, ka roke shi ya biya maka wata buƙata, ka yi shirka, shirkul akbar. Duk sa'an da ka je wurin kabari baka roki mai shi ba, ka roki Allah, ka yi bid'a. Don Allah bai taba sa kabari ya zama sababin amsan addu'a ba. Da a ce kabari yana zamowa sababin an san addu'a, kamar yadda aka ce Lailatul Qadri, kamar masallacin Makka, masallacin Annabi, Mina, menene, har abada da sahabbai ba za su bar kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ce, "Ya Abbas, ka tashi kai muna addu'a." Da duk sa'an da Nana Fatima ta shiga wani hali ko Sayyidina Aliyu, sai su je su roki kabari. Amma dukkan su ba wanda yayi wannan.
Barhama Inyas Kaula a gane Shehu Inyas, mutum ba zai sani ba a san ga Shehu Inyas.
Mutumin na da
Za mu ɗauki hoto.
Bilkisu mai ganin zinare. Ga gadon Shehul Islam.
Gaskiya ce.
Ga mai gadon duniya da lahira, ke naki na ga zinare. Na duniya da lahira ne wannan. Daga Kaulaha ko da Kar ya zo Kaulaha, ya zo gidan Shehu, sannan zai buga waya ƙasashen waje. Sangor kusan shi lamba ɗaya ne daman, shi ne Alif Tafridi Maulana Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala. Eh, ga takarda wadda Yakubu Gowon ya ba wa Shehu da girmamawa gare shi. Eh, Yakubu Gowon, eh, ita ce wannan. Kware kuwa, dukkanin takardu ne na duniya wanda mazajen duniya suke bashi.
Wancan kuma turawan da suka je duniyar wata ne da can da suka zo suka tambayi Shehu fatawa, suka nemi Shehu izini suka tafi, da suka dawo shine suka ba Shehu wancan kofi na hoton wata farko da aka je, wanda ya bada fatawa a kai ya ce ya halatta, zai halatta, domin Allah tabaraka wa ta'ala yana yin abin da ya so, wa ya khluqu ma la ta'lamun. Duk malaman duniya suka ce ba zai yiwu ba, shi ko ya amsa, to gashi ko ya zama haka, kuma ana zuwa din, har ma yanzu an samu za a iya zuwa a rayu a kafa duniya a wurin, har ma an samu gurin da za a samu kogi na ruwa wanda za a je a rayu a duniyar wata. Wannan duk karama bai Barhaman ya radiyallahu ta'ala anhu. Shi a hannunsa 'ya'yan Shehu da jikokin Shehu suka sanya wannan.
Kai ta Allah a cikin bauta kadai shine sallah, ba za a yi ba sai danwa, azumi, zakka, haji, addu'a. Ba za ka kirayi kowa ba a cikin abin da babu mai iya yi sai Allah. Duk sa'an da ka kira sunan wani a wannan wurin, ka yi shirka. Abin da duk ba mai iya yi sai Allah, maimakon ka kira sunan Allah ka kira sunan kowane ne, ka yi shirka, ka bautata ma mai shi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya gulamu inni uallimuka kalimatin, ya kai dan yaro Abdullahi dan Abbas kenan, ni zan sanar da kai wa'ansu kalmomi. Ihfazillah yahfazka, ihfazillah tajidhu tujahak, wa idza sa'alta fas'alillah. In za ka ta'arraf, in za ka roki wani abu, ka roki wa Allah. Wa idza sta'anta, in za ka nemi taimako, fasta'in billahi, ka nemi taimako da Allah. Ba haka bane? Akan haka in za ka roki abin da ba mai iya yi sai Allah, sai ka kira sunan kowane ne mai shi, kayi ne.
Lahi al'azimi daga cikin mu mun sami Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala a cikin wani tafiya. Shehu Ibrahim ya tabbatar mace tafiyar tasa ce, ya ce shi ya kawo mu kuma shi zai mai da mu, kuma kowa abin da ya faɗa Shehu Ibrahim ya ce ya sa hannu, kowa an biya masa bukatarsa. Saboda haka dan gatan ƴaƴan annabawan waye mu da Allah zai mana irin wannan abu, kuma a ce ba za mu ga abin da zai ci mana ba. Saboda haka dole ne mu gode Allah, Allah ya sa ma dai imtihanin ya tsaya kenan. Amin. Barkatun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga abin da saboda haka in ka zaga duk zaga yan uwa irin halin da ake ana cikin nishadi ne, kamar domin aikin haji ne wanda muka fito mu. Saboda haka kowa kuma zai ga abin da zai ga insha Allah.
Mun gode, Allah saka alkhairi.
Ce ta Yahudawa, al'ada ce ta Nasara, al'ada ce ta masu bautar gunki, ba al'ada ba ce ta mutanen kirki. Binne gawa a masallaci, da haka kuma za a rikide a sake zama wato ana bauta, wato ainihin ana bautar kabari. Shi yasa na faɗa muku da a wasu ta san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya ce, ba gaskiya ba ce, ba ƙaunar annabi yasa suke yin maulidi ba. Sun fifita waliyansu akan annabi, waliyansu a wajensu sun fi annabi daraja. Wannan yasa ba sa koyi da annabi, ba sa mutunta annabi, fuskar su ba irin ta annabi bace, wandon su ba irin na annabi bane, sallar su ba irin ta annabi bace, ruku'un su ba irin na annabi bane, sujada su ba irin ta annabi bane, shiga ban ɗakin su ba irin na annabi bane, fitowa su ba irin na annabi bane. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum.
تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم.
Sai Allah ya ce ne
والله غفور رحيم.
Wai Tijjani aka ce mu bi ko Allah da manzo?
قل أطيعوا الله والرسول.
Wanda ya koma wajen Tijjani ba
فإن تولوا فإن الله لا يحب
da waliyan ƙarya ya bar Allah. Samu su kaulatan. Hibbul kafirin.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. والذين آمنوا وعملوا
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة، لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا. لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون هجرا مهجورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا. ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا. الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا. ويوم يعد الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة. كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية، العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ولا يخفى عليه في الكون خافية، البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية، الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جاعل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه مصطفى الكريم، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا همات الإسلام حراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفضيلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya tara mu a wannan anguwa ta Cikaji, a kuma cikin wannan gari na Zaria, a kuma wannan jiha ta Kaduna, a kuma wannan safiya, ba don komai ba sai domin karantar da junanmu mas'aloli da suka shafi Islam. Ina mai addu'a wannan taro namu Allah ya sa masa albarka. Duk garuruwa da nake zuwa ana wa'azi, ban taɓa ganin garin da ake shirya wa'azi ƙarfe 7 na safe ba sai a Zaria. A Zaria ne za a ce wai an shirya wa'azi ƙarfe 7 na safe, sai ka ce aljanu za a yi wa'azin ba mutane ba. Kuma kaga mutane sun yanke harkokinsu kuma sun taho sauraron wa'azi a irin wannan lokaci da yake da matuƙar tsada ƙwarai da gaske. Ina addu'a wannan ibada da muke gabatarwa Allah madaukin sarki ya karɓe ta. Ba yadda za mu shigo Hudu Cikaji, wato mu shigo Cikaji mai wa'azi ba mu tuna da Sheikh Hudu Cikaji Zaria ba. Muna addu'a malam Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Ayyukan alkhairi da ya gabatar a rayuwarsa, muna fata Allah madaukin sarki ya nauyaya masa mizaninsa da su. Kuma sauran dattawa da suka saura abokan aikinsa, muna addu'a Allah ya ƙara tsawaita mana rayuwarsu, ya ƙara wa rayuwarsu albarka. Ga daraktan agaji nan na jihar Kaduna, gemunsa ya yi fari sal hakan nan, sai ka ce gemun Malam Hudu Cikaji. Abokan aikinsa ne wayanda suka yi gwagwarmaya tare. Allah ka samu ma mu dan samu irin wannan furfurar a sunna. Duk da ba ma tsammanin mun ɗebo da yawa, mun fi tsammanin ba mu ɗebo da yawa sosai ba. Ba wai ina nufin ɗebowa da yawa ba, a maganar Malam Bahaushe ne yake cewa ɗebo da yawa, kamar shi ya ɗebo da kansa ba Allah ne ya ɗiba mashi ba. Ya Allah, idan ka yanka mana shekaru da yawa ka sa musu albarka. Idan kaɗan ka yanka mana, wanda ka yanka mana ka sa mu cika da imani a cikinsu. Jama'a, ba dogon wa'azi ne za mu yi ba, bai wuce watakila mu karanta aya kwara ɗaya tallin tal a kanta sai mu takaita mu sallami jama'a. Dama an ce lakcar ta awa ɗaya ne. Allah rama a cikin suratul Tauba sai Allah madaukin sarki ya ce at-ta'ibuna al-abiduna al-hamiduna.
التائبون العابدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين.
Malamai sun ce suratul Tauba an kira ta suratul Tauba saboda an ambaci tuba a cikinta. An ambaci tuba wato a wurare da dama. An faɗa a cikin wannan ayar, sannan idan ka ƙara matsawa gaba kamin ka je ƙarshen surar kuma an sake maganan tuba.
Inda aka yi bayanin wasu bayin Allah Maɗaukakin sarki da Allah ya karɓi tubarsu. Allah ka karɓi tubarmu. To sai Allah maɗaukakin sarki ya ce atta'ibuna al'abiduna. Atta'ibuna masu tuba, al'abiduna masu ƙoƙarin bauta. Wasu malamai sai suka ce ai an ba da fassara suwa ake cewa masu tuba ne. Atta'ibuna humul abiduna, masu tuba, tuba na gaskiya su ne waɗanda suka tashi tukuru suna bauta ga Allah Maɗaukakin sarki. Wannan ya nuna ana buƙatan bawa ya aikata abubuwa guda biyu. Abu na farko ya zama mai yawan tuba zuwa ga Allah. Duk taron mu nan gurin babu wanda yake tsarkakakke ne a wajen Allah bai aikata wa Allah laifi, haka ne? To me zai magance matsalar? Abinda zai magance matsalar shine yawan tuba. Abdullahi dan Umar Allah ya kara masa yadda ya ce mukan zauna majalisi ɗaya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai in ji annabi yana yawan maimaita wata kalma, yakan ce rabbi gifirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. Ya Allah, ya Ubangiji, ka gafarta mun sannan ka karɓi tubana, lalle kai Allah mai yawan karɓar tuba ne sannan mai jin kai ne. Yace an jima kaɗan sai in ji annabi ya maimaita wannan kalma, an jima kaɗan sai in ji annabi ya maimaita. Abdullahi dan Umar ya ce muna zaune majalisi ɗaya da annabi, kamin mu tashi daga majalisin sai in ji annabi ya maimaita wannan istighfarin sau 100 a majalisi ɗaya kamin mu tashi daga majalisin. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi istighfari ya roƙi gafarar Allah ya tuba ya koma zuwa ga Allah sau 100 a rana ɗaya ko a majalisi ɗaya, to da Allah mu kaman sau nawa ya kamata mu yi? In kun lura za ku ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yana da gata ne a wajen Ubangiji. Ya za ka gane yana da gata a wajen Ubangiji? Shine Allah madaukin sarki ya ce inna fatahana laka fathan mubina.
إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما.
Allah madaukin sarki yake faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inna fatahana laka fathan mubina, lalle mu mun yi buɗi a gare ka ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, buɗi wanda yake buɗi bayyananne inji Allah. Sai Allah ya ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika, domin Allah ya gafarta maka abin da ya gabata daga zunubinka, wa ma ta'akkara, da abin da ya jinkirta daga zunubinka, wa yatimma ni'matahu alayka, sannan Allah ya cika ni'imarsa a kanka, wa yahdiyaka siratan mustaqima, sannan Allah madaukin sarki ya shirye da kai hanya madaidaiciya. Kun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi garanti cewa an gafarta masa abin da ya gabatar, sannan an gafarta masa abin da ya jinkirtar, an cika ni'imar Allah madaukin sarki akan shi, an shiryar da shi hanya madaidaiciya. Wayannan gingima gingiman ni'imomi ne da Allah ya yi gawa yayi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To amma wanda aka yi masa irin wannan gata, sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yawan yin istighfari, yana yawan tuba zuwa ga Allah. Kenan mu muka fi kowa cancanta mu yawaita istighfari, mu yawaita tuba zuwa ga Allah madaukin sarki. Allah ka ji kanmu ka gafarta mana. Malamai duka sun yi ittifaki jinkirta tuba haramun ne cikin addinin musulunci. Daga sanda labari ya same ka cewa abu kaza da kake aikatawa Allah ya haramta babu kyau, to duk minti ɗaya idan ka ƙara baka tuba zuwa ga Allah ba, ka ƙara shiga cikin bala'i ne. Idan baka tuba da wuri ba, sai da aka daɗe sannan ka tuba, malamai suka ce to yanzu tuba guda biyu ce akan ka, ba tuba guda ɗaya ba. Tuba ta farko, laifin da ka aikata ɗin ka tuba zuwa ga Allah maɗaukin sarki. Tuba ta biyu, jinkirta tubar da kai shi ma sabo ne ga Allah maɗaukin sarki, sai ka sake zama na musamman ka ƙara yin tuba akan shi. Ya Allah ka gafarta mana. Shine ma'anan wala yahillu lahu an yu'akhkhira tauba, baya halatta ga musulmi ya jinkirta tuba. Jinkirta tuba shi ma sabo ne, laifi ne ga Allah madaukakin sarki. Wataƙila baka iya rasa wani shedan ya rinjaye shi, ya lalace, ya zama mazinaci, zai iya zuwa ya tube tsirara, matar banza ta tube tsirara, Allah yana kallonsa, mala'ikun rahama suna nan Mala'iku masu rubuta laifuffukansa da ibadarsa suna nan, mala'iku masu gadinsa, masu lura da shi suna nan, mala'iku masu bashi security suna kallo, mala'iku da ke bashi kariya idan wani abu zai cutar da shi, wa'anda Allah ya assigning ɗinsu su rinka lura da ɗan adam, kamar yadda ya ce lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah.
له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله.
Allah ya ce ya sanya mala'iku su zama masu gadin ɗan adam, mala'ikun kuma al-mu'aqibat, masu canjin duty, akwai masu duty rana, akwai masu dutin dare. Wayannan mala'iku Allah ya yi asani ɗinsu, ya ɗora musu aiki su zame maka bodyguard, suna gadinka, suna tafiya da kai duk inda ka shiga. Duk abin da zai cutar da kai, wayannan mala'iku su za su ja daga su ba da kariya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya bayyana mana, idan Allah ya turo wata kaddara da ya zartar sai ta same ka, idan wayannan mala'iku suka ja daga za su kare, sai Allah ya ce ku ba wannan kaddarar wuri, ni na turo ta sai ta same shi. To sai su ba da fili, shikenan sai dan a caba ya karya maka kafar baya, baka san yadda aka yi ba. Abin da ya faru shine kaddarar da Allah ya turo, sai Ubangiji ya ba mala'ikun umarni cewa su jaye saboda kaddarar ta same ka, Allah ya kaddara sai ta same ka. Duk wayannan mala'iku masu daraja suna tare da kai, amma ka zo ka bayyanar da tsiraici, ka bayyanar da tsiraicin wacce za ka yi fasikanci tare da ita, wayannan mala'iku suna kallo. Lalacewa ta gama zama ƙarshen lalacewa, rashin kunya da bushewar ido ya gama tabbata idanunka. Allah ka gafarta mana. Ka gaggauta ka tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, tunda an yi sa'a baka riga ka mutu ba kuma ka ji babu kyau, to ka samu wata dama da zaka koma zuwa ga Allah. Ya ke baiwar Allah da kika lalace kika zama mazinaciya, ki tuba zuwa ga Allah maɗaukin sarki, ana sa rai Allah maɗaukin sarki ya karɓi tubarki. Wannan shine yasa Allah maɗaukin sarki ya ce at-ta'ibuna, da bayin Allah na ƙwarai waɗanda suke su ne bayin Allah masu tuba. Ahlus sunna wato suna da aƙida da imani cewa Allah zai kama bawa a bisa saban da bawa yayi wa Allah. Babu wani a duniya da idan kiyama ta tsaya zai iya kare ka ya hana Allah ya azabtar da kai a bisa saba masa da kai. Wannan aƙida ce ta 'yan bid'a, su suke da aƙidar ɗan adam yana iya aikata abin da ya ga dama, duk abin da za a yi a lahira babu matsala, yana da shehun da in an je lahira ya iya cuku-cukun lahira zai bashi kariya. Shi yasa idan ka ɗauko Jawahirul Ma'ani ka karanta zaka sha mamaki. Shi babban shehun abin da yake faɗa, akhbarani sayyidul wujudi ya qazatan la manaman anta min al-aminina wa kullu man ra'aka min al-aminina in mata alal imani wa kullu man ahsana ilayka bi kidmatin wa kullu man at'amaka ta'aman fa innahum yadkhuluna aljanna bighairi hisabin wala iqabin. Yace wai annabi ya zo ya same shi kiri da muzu gaba da gaba, wai sai annabi yake ce masa kai kana cikin amintattu a ranar tashin alkiyama, babu abin da zai same ka. Haka duk wanda ya taba ganin ka shi ma yana cikin amintattu a lahira, babu abin da zai same shi. Kaga idan kana da wannan aqidar ai baka da matsala, sai kai ta shegantaka ka a duniya, sai kai ƙoƙari ka ga wanda aka ce ka gani, ko ka gan shi da ido ko ka gan shi a hoto, shikenan a lahira baka da matsala. Sai ya ce kuma annabi ya faɗa masa ƙarara, ya gaya masa cewa duk wanda a nan duniya ya maka hidima shi ma ɗan aljanna ne, duk wanda ya taɓa ciyar da kai abincinsa shi ma ɗan aljanna ne, kuma zai shiga aljanna babu hisabi babu uquba, bai da kowace irin matsala, duk tsiyar da in ya je lahira zan kai shi aljanna. Sai yake cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa wannan magana, ya ga irin ƙauna da annabi ya nuna masa, wai sai ya tuna da muridansa a duniya waɗanda kullum suke cewa idan mun je lahira kai zaka cece mu, in ka bari Allah ya kai mu wuta kana kallo to za mu yi ƙara ka gaban Allah, bai kamata a ce muna tare da kai sannan a ce wai za mu shiga wuta a lahira ba. Ya ce wai da ya tuna irin wannan sai ya roƙi annabi, ya ce yana so annabi ya lamunce masa dukkan masoyansa inda suke a duniya su zama 'yan aljanna, dukkan muridansa su zama 'yan aljanna, duk wa'anda ya taɓa ba wuridi suka karɓa su zama 'yan aljanna, duk wanda ya taɓa shiga ɗariƙarsa ya zama ɗan aljanna. Kuma idan ya zama ɗan aljannan yana so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya lamunce masa idan suka zo shiga aljannar Allah zai ɗauke musu hisabi, duk saban da suka yi wa Allah a duniya Allah ba zai musu hisabi a kansa ba. Sannan yana so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya lamunce masa in sun zo shiga cikin aljannar ko da sun cuci wani a duniya To a lahira idan za a biya wanda suka cuta, kada a biya a cikin ladarsu, Allah ya biya a cikin taskarsa. Sannan yana so annabi ya lamunce masa dukkan mabiyansa da masoyansa da muridansa da masu yi masa hidima, idan sun tashi shiga aljanna, su shiga aljanna fi zumratul ula, tawagar farko da za ta fara tafiya aljanna ya zama suna ciki. Bayan suna ciki aljannan ma ba hawa na ɗaya ko na biyu ko na uku ko na huɗu ko na biyar ba, aljanna ta kololuwa inda annabin nan zai zauna, to duk yadda suke a tattara su a kai su kusa da annabi su zauna a lahira. Ya ce wai sai annabi ya kalle shi ya ce wannan na lamunce maka duka babu matsala, saboda haka duk wanda yake cikin wayannan zai shiga aljanna. Sai ya ce to saboda haka ya ku masoyana, kada ku ɗauka ku kuna da matsala a lahira, ku ba ku da masu kada su ne waɗanda ba su zama masoyana ba, ba su yi min hidima ba, ba su ciyar da ni abincinsu ba. Amma wanda yake ƙaunata, ko ya ganni ko bai taɓa ganina ba, ko wanda ya karɓi wuridina, ko a hannuna ya karɓa, ko a hannun wani Shehu da ke cikin ɗariƙata wanda na lamunce masa, su wa'annan za su shiga aljanna babu hisabi, babu uquba, ba su da buƙatan sai sun ganni, su tabbas ne shuwa banka da an je lahira kawai ta zarce zuwa aljanna za su yi. Da suka faɗi wannan magana sai shi shehu malami Aliyu Harazimi sai yake cewa irin wannan falala da irin wannan karama, ka kwashe jama'ar ka gaba ɗaya ka kai su aljanna, da na ƙwarai da ɗan banza, ba hisabi ba uquba. Yace ba a taɓa samun irin wannan karama ga wani waliyi cikin waliyan da suka gabata ba. Yace duk da cewa an samu kamar shi Sidi Abdulkadiri, karamarsa ta kai matsayin da marra'a marra'ahu ya da kulul janna, wanda ya ga wanda ya taba ganin shi ma zai shiga aljanna, ba sai ka gan shi ba, in ka ga wanda ya taba ganin shi ma zai shiga aljanna. Sai dai zaka shiga aljanna ne bayan an yi maka hisabi, amma a ce zaka shiga aljanna ba uquba ba hisabi, sannan albarkacinka babanka zai shiga aljanna, albarkacinka mahaifiyarka za ta shiga aljanna, albarkacinka ƴaƴanka za su shiga aljanna. Yace amma banda jikoki, sai ɗan da ka haifa daga cikinka, shi ma duk tsiye da yayi albarkacinka in dai kana son shi ko ka taɓa karanta wurdinsa kai ma ka zama ɗan aljanna. Yace ba a taɓa samun irin wannan karama ga wani Shehu a duniya ba sai shehun su radiyallahu anhu, shi kadai ke da wannan karama. Kaga wannan aqida ce ta wa? Aqida ce ta yan bidiya. Idan kai imani da wannan aqida zaka sha giya, zaka yi zina, zaka yi iskanci, zaka yi shashanci, zaka yi luwaɗi, ba abin da ba zaka aikata ba, saboda kana da garanti akwai wanda zai ɗauke kai kai ka aljanna. Ya ku Ahlus sunna, wannan aqida ce ta bid'a, ba aqida ce ta sunna ba. Aqida ta Ahlus sunna, dole ka bi Allah, dole ka gyara ayyukanka. Allah mai gafara ne, amma ba gafara kawai ya iya ba, ya iya azaba idan ka saba masa. Nabbi ibadi anni anal ghafurur rahim wa anna azabi azabul alim.
نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم.
Allah ya ce nabbi ibadi, ka ba bayina labari ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, anni anal ghafurur rahim, ni mai gafara ne mai jin kai. Wayannan sifofi ne na Allah. Saboda kar kai sakaci ka ce ai ba matsala, inna Allaha ghafurur rahim, bari mu dan taba, in yaso wata kunu min ba'dihi qauman salihina. Sai Allah ya ce maka to fa ba gafara ya iya ba kawai, wa anna azabi, kuma lalle azaba ta inji Allah, huwal azabul alim, ita ce azaba mai radadi. Wato kenan bayan yana da gafara idan ka bi shi, sannan yana da me? Yana da azaba mai tsananin gaske idan ka kuskura ka saba masa. A wata sura sai Allah ya ce gafiru zambi wa qabilut taubi.
غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير.
Allah ya ce gafiru zambi, Allah mai gafarta zunubi ne, wa qabilut taubi, sannan mai karɓar menene? Mai karɓar tuba ne. To kar ka ɗauka gafara kawai ya iya da karɓar tuba, sai Allah ya ce shadidul iqabi, shi kuma Allah mai menene? Allah kuma mai tsananin uquba ne. Idan ka saba masa sai ya maka uquba, ya azautar da kai a ranar tashin alkiyama. Kenan ya ku bayin Allah, mu yi taka tsantsan da saba wa Allah madaukin sarki, mu zama masu yawan tuba, mu zama masu yawan neman gafara, mu zama masu yawan komawa zuwa ga Allah. Wannan ita ce aqida ta ahli sunna. Aqida ce ta dan bid'a kawai idan ka ga wani ka zama dan aljanna baka da matsala. Ahli sunna ba su yarda da wannan aqidar ba. Me yasa ba su yarda da wannan aqida ba? Saboda sun gani da idanunsu akwai manya-manyan bayin Allah da aka gansu kuma aka saba wa Allah aka shiga wuta. Ah, to in kace idan aka ganga an zama dan aljanna, balle wanda ma ya ce wai shi ba sai ka gan shi ba, wanda ya ga wanda ya gan shi ma zai zama dan aljanna. To ai sai mu tambaye ka, Lamaruzu ya ga Annabi Ibrahim ko bai gan shi ba? Yana ina? Fir'auna ya ga Annabi Musa ko bai gan shi ba? Yana ina?
Hamana ya ga Annabi Musa ko bai gan shi ba? Yana ina? Karuna ya ga Annabi Musa ko bai gan shi ba? Yana ina? Abu Jahil ya ga Annabi Muhammadu ko bai gan shi ba? Yana ina? Mata Annabi Lutu ta ga mijinta ko bata gan shi ba? Tana ina? Mata Annabi Nuhu ta ga mijinta ko bata gan shi ba? Tana ina? Kan'ana ya ga Annabi Nuhu ko bai gan shi ba? Yana ina? Kai, Abu Lahab ya ga Annabi ko bai gan shi ba? Yana ina? Utbatu bin Rabi'a ya ga Annabi ko bai gan shi ba? Yana ina? Shaiba ibn Rabi'a ya ga Annabi ko bai gan shi ba? An-Nadr ibn Haris, Walid ibn Utba, gingima gingima an raga sun ga annaba sun tafi jahannama. Idan za ga wayannan manya manyan bayi a tafi wuta, to dan me ba za ka tafi wuta ba kai in ka saba wa Allah madaukin sarki? Wai a nan ne sai suka kawo wata cuwa-cuwa, sai suka ce ai abin da suke nufi wai idan ka gansu da idanun girmamawa. Wai me yasa? Wai an samu ɗaya daga cikin kalifofi an kai shi wajen kabarin Abu Yazid al-Bustami. Da aka kai shi ya tsaya bakin kabarin, sai yake tambaya wa ya taba ganin wanda ke cikin kabarin nan? Sai wani dattijo ya daga hannu ya ce na taba ganin shi. Sai ya ce wace magana ka taba jin ya faɗa? Sai ya ce na taba ji da kunne na ya ce man ra'ani da kalal janna, duk wanda ya gani to ya zama dan aljanna, aljanna zai shiga. Sai wani fanye shiru ya ce duk, sai ya ce eh ƙwarai da gaske wannan da kunne na ji ya ce duk wanda ya gan shi dan aljanna ne. Sai ce a to ya Abu Jahil ya ga annabi kuma ya tafi wuta? Wai sai ce eh to ai shi Abu Jahil da ya ga annabi ba da idan girmamawa ya ga annabi ba, saboda haka abin da yake nufi in ka ganshin ya zama ka dan dai girmama shi, ka dan bashi respect, to shine sai ka tafi aljanna. Allah ka gafarta mana, Allah ka ba mu ikon tuba. Shi yasa a wayannan siffofi na mutanen ƙwarai da Allah madaukin sarki ya ambata sai ya ce at-ta'ibun al-abidun. Wasu malamai suka ce ana nufin at-ta'ibuna humul abidun, wasu malamai suka ce a at-ta'ibun al-abiduna duka siffofi ne na bayin Allah na ƙwarai da ake wa ainihin wato kirgawa. Bayan ka zama mai tuba to kuma sai ka zama al-abid, mai ƙoƙarin ibada. Ya ku ahli sunna, wallahi kar ku yadda ku zama ragaye a wajen ibada. Ba a shiga aljanna da sauƙi. Aljanna da kuke ganin ta ba take da ita ba, wallahi tsada ta da ita. Ya inganta a hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce man khafa adlaja wa man adlaja balgal manzila, ala fa inna sil'atallahi galiya, inna sil'atallahi aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man khafa, duk wanda ya ji tsoron makara, adlaja zai yi sammako. Idan ka ji tsoron makara za ka yi me? Za ka yi sammako. Annabi ya ce wa man adlaja, wanda ya sammako kuma balagal manzila, to zai isa inda masaukin da yake buƙata ya. Sai annabi ya ce a ku saurara, inna sil'atallahi galiya, lalle hajar Allah mai tsada ce. Hajar Allah tana da tsada, inji annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai manzon Allah ce inna sil'atallahi aljanna. Idan baka san wace haja ta Allah na mai tsada ba, to ita ce aljanna. Aljanna ita ce haja ta Ubangiji, kayan sayarwa na Ubangiji, kuma tsada aljanna take da ita. Sai ka tashi tsaye, sai ka zama mai yawan ibada, ka zama mai yawan sallar nafila da daddare. Kar ku yadda ahli sunna ku zama ragaye da daddare. Bayan Allah na ƙwarai ba lokacin da su jin nishadi da farin ciki a ransu sai sun tashi da tsaka dare sun tsaya gaban ubangijinsu. Shi yasa za ku ga sahabbai hatta a fagen daga su yi suna jihadi sannan su kwana suna yi wa Allah sujada. Su yi ni suna jihadi su kwana suna sujada. Idan a gida suke, su yi a kasuwa ko a gona, idan dare kuma su kwana suna yi wa Allah sujada da ruku. Shi yasa Allah ya yabe su ya ce wallazina yabituna li rabbihim.
والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما.
Allah ya ce wallazina yabituna li rabbihim, da waɗanda suke kwana ga ubangijinsu sujjadan suna yi wa Allah sujada, wa qiyama sannan suna yi wa Allah tsayuwa. Ma'ana suna yin sallar nafila. Sallar nafila ita ce ga tsayuwa ga kuma sujada a cikinta. Wato su ne fa waɗanda ake karawa da su a fagen daga, su ne a kasuwa, su ne a gona, su ne a ofis, su ne a wuraren neman ilimi. Amma duk da haka kuma da dare yayi kuma sai a alwala, sai a bar gado, a bar shimfiɗa. Ga amarya a tsallake ta, ta sha ado a tsallake, ga katifa an yi shimfiɗa, ga gado, ga shimfiɗi, ga kafi amarya laushi, ga amma duk da haka sai ya tsallako, sai ya koma gefe, ya shimfiɗa sallayarsa, ya fuskanci Ubangiji. Tatajafa junubuhum anil madaji.
تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا، يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم
Wani wurin ya ce kanu qalilan min al-layli.
كانوا قليلا من الليل ما يهجعون.
Wa bil ashari.
وبالأسحار هم يستغفرون.
Allah ya ce tatajafa junubuhum anil madaji, haƙarƙarin su yana nesa daga wajen shimfiɗa. Ga shimfiɗa, ga gado, ga katifa, an yi shimfiɗa inda ya kamata ya kwanta ya libe ta bacci, sai kaga haƙarƙarinsa ya nesanta da wannan shimfiɗar, ya koma ya tsaya gaban ubangijinsa. A waccan ayar Allah ya ce kanu qalilan minal laili, bayin Allah na ƙware sun kasance kaɗan ne a cikin dare, ma ya haja'una suke yin bacci, kwana suke yi suna sallah. Bayan sun kwana suna sallah, wa bil ashari, da asuba kuma da safe, maimakon ya kwana yana sallah kuma da asuba ya ci gaba da bacci, hum yastaghfiruna, ya kwana yana sallah kuma sannan da asuba kuma ya tashi kama yin istighfari, yana rabbi gifirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim, astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai. Ya kwana yana sallah ya tashi da istighfari. Kai kuma ka kwana kana zina ka tashi da rafkana. Wani irin bala'i ne wannan? Wai kuma abin da kake jira wai zaka je aljanna, wai sai an kira irin wayannan bayan Allah an ce su kama hanya zuwa aljanna, kuma kai ma sai ka taso ka ce har da kai ciki. Kai, ɗaya daga cikin magabata ya ce ya taɓa yin tafiya tare da wani matashi. Ya ku matasa, kar ku yaudari kanku ku ce wai ku yara ne kuna da sauran shekaru, ba haka lamarin yake ba. Da kai da wanda ya fi kowa tsufa unguwarku ba san wa zai fara mutuwa ba, Allah kaɗai san wanda zai fara mutuwa. Kar ka yadda shaidan yaudare ka kana da lokaci. Wani lokaci kake da shi? Ka san shekara nawa aka ɗiba maka? Waye baka garanti cewa shekaru barkatai zaka yi a duniya? Waye baka garanti? Waye baka tabbacin wannan? Yace wani matashi tafiya ta haɗa su tare da shi. Yace yayi mamaki, a cikin tafiya ma kullum matashin azumi yake da rana, da daddare kuma kwana yake yana nafila. Kai, da suka zo burubuwa ya ce kai wannan matashi ka bi a hankali, ka ɗauki abin da sauƙi. Matashi ya ce ban gane ɗauki abin da sauƙi ba. Yace wannan ibada taka ta yi yawa, ka rage. Sai matashi ya kalle shi ya ce ala gafarta malam, ka san me nake so in samu da wannan ibadar ta kuwa? Yace a. Yace sadakin mata aljanna nake so in biya. Me yake so ya biya? Sadakin mata aljanna guda ɗaya. Sai mutumin ya ce ban gane ba. Yace saurara ka ji yadda aka yi. Yace wata rana da daddare na kwanta ina bacci a wata rana, ya ce sai na ga abun mamaki a cikin barcin. Yace sai na ga kiyama ta tsaya, sai aka kawo wani bakin ƙofar aljanna. Yace ba a buɗe mun aljanna na shiga ba, amma sai aka zo da ni bakin ƙofar aljanna. Ya ga aljanna gini block na zinari da block na azurfa, bai taba ganin wani abu mai kyau kamar ginin aljanna ba. To ba a buɗe masa ya shiga ba, ya ce amma sai na samu dama sai na leka. Yace lekawa da na cikin aljanna sai na ga wata yarinya cikin 'yan matan aljanna. Yace bai san yadda zai iya kwatanta kyanta ba, dan ba iya kwatanta kyan mata aljanna. Mata aljanna da za a tsinko silin gashin ta guda ɗaya a kawo duniya, saboda yadda yake walƙiya zai dishe hasken rana gaba ɗayan shi. Mata aljanna. To mata aljanna aka nuna masa. Yace tana zaune ta sha ado ta sha kwalliya a cikin gwalagwalai na zinari. Mata aljanna in za ta dress tana sa kaya kala 70 ne, amma kaya kala 70 gaba ɗayansu zai a transparent. Ta bayan kayan ba ma fatar jikinta ba, kana ganin yadda blood circulatory system nata yake, jininta yadda yake gudana. Yace tana zaune, ya ce amma ta bani baya ne, gashinta gwanin ban sha'awa ya sauka ƙasa. Yace sai na ƙura mata ido ta baya, dan ban taɓa ganin wata halitta mai kyanta ba. Yace wannan yarinya yar aljanna kaman ta gane ina kallanta, ya ce sai ta waiwayo, ya ce sai muka haɗa fuska da ita. Yace sai ta ɗan yi murmushi, ya ce murmushin da ta yi sai duniya ta haska gaba ɗayanta, da zan iya mutuwa da na mutu a lokacin saboda bala'in kyanta. Kun san da za a kawo mata aljanna a nan duniya ba mu iya rayuwa. Mata aljanna yanzu inda muke zaune nan, da za a shigo da yarinya cikin 'yan matan aljanna, ta shigo nan ta kalli Alaramma ta ce Alaramma, sai ya mutu saboda bala'in kyanta. Annabi kuma ya ce wala nasifuha ala ra'siha khairun min ad-dunya wa ma fiha. Gyalan da mata aljanna take dorawa a kanta, je karanta Hadil Arwa na Allama Ibn al-Qayyim. Gyale da 'yan mata aljanna ke yafawa a kanta, annabi ya ce khairun min ad-dunya wa ma fiha. Da za a tara dukiyar duniya gaba ɗayanta a sayar, ba za ta iya sayan gyalan mata aljanna ba saboda bala'in tsadar gyalan. Ba dukiyar Zaria ba, ba ta jihar Kaduna ba, ba ta Najeriya ba, Duk dukiyar duniya tattara ta a sai da ita, in an haɗa kuɗin ba su iya sayan gyalen da mata aljanna ke ɗorawa kai. Ba rigar ba, ba zanin ba, ba takalmin ba, gyalen da take sawa a kanta kawai, duniya da abin da ke ciki ba su iya saya. Da Allah, idan gyalen ya fi duniya da abin da ke ciki, to ya kan da aka lulluɓe shi da gyalen, shi kan ya yake? Yace da wannan yarinya ta kallo ni ta yi mun wannan murmushi, ya ce sai ta tambaye ni tace, "Kana so na ne?" Yace sai na yi na ce, "Ƙwarai da gaske ina son ki." Sai ta ce, "In baka shawara?" Yace, "Eh, ki bani shawara." Ta ce, "Sadaki na yana da tsada ƙwarai da gaske, ka yawaita sallar nafila, ka yawaita azumin nafila." Sadakinta yana da me? Tsada. Ya yawaita sallar nafila, ya yawaita azumin nafila. Daga ranar wannan matashi ko a cikin tafiya yake azumi yake, in dare yayi kwana yake nafila, saboda ya biya sadakin matan aljanna nawa? Matan aljanna guda ɗaya. Wai sai kai ne kuma kana nan kullum bacci, min dulu'i shamsi ila gurubil, min gurubi shamsi ila dulu'il fajri, bacci kawai kake. Shedan yana ta kwarara maka fitsari aka. An tambayi wani ya kwanta tun dare har safe bai tashi ya nafila ko raka biyu ba. Annabi ya ce zaka bala shedanu ala ra'asi, wannan shedan ya masa fitsari aka. Tirka shi. In ka kwanta tun dare har asuba baka yi nafila ba, ranar shedan sai ya ma fitsari aka. Dan Allah, sau nawa shedan ya ma fitsari? Yau ai akwai wanda kansa ma ya zama shadda shedan. Ku rinka tashi da daddare, ku rinka yin nafila, ku yawaita nafilfili a cikin dare. Shekul Islam Ibn Taymiyyah, sanda aka kamo shi aka kakaba shi a kurkuku, ya tashi da daddare yana sallar nafila, ya ji wani irin farin ciki. A kurkuku yake fa, ya ji wani irin farin ciki da wani irin murna. Yanzu an raba shi da kowace rigima, an kawo shi cikin kurkuku inda zai samu daman ganawa da ubangijinsa cikin sauƙi. Sai yake cewa, wallahi da masu mulki sun san farin cikin da muke ji yayin da muka tashi da tsakar dare muna ganawa da Ubangijinmu, da da takobi za su kore mu daga gidan kurkuku, su su shiga kurkuku su zauna don su samu daman ganawa da Allah da daddare. Wai shi an taimake shi ne, wai da aka kawo shi prison, yanzu bai da sauran matsala tun da ɗan kurkuku ne shi, ba masu disturbing din shi, kullum da daddare na nafila, shi godiya yake wa Allah, murna yake yi, an kawo shi tudun ya tsira. Sai kai ne kullum baka da aikin yi banda bacci da daddare. In ka yi ƙoƙari ne shine kawai ka tada yar uwa ta asibi, ta asibi, kawai ka jirko mata sai ka ce wani shaho, ta asibi, ta asibi, tube. Just a zero behind a decimal point. Baka san lokacin da zaka iya tashi ka gana da Allah ba. Tashi kai alwala, ta da matarka ta yi alwala, ku matsa kusa ga Allah ku gana. Wani abun ban mamaki, abun ban tausayi, akwai wanda wai duran da za su yi bala'i da matarsa shine ranar da ta tada shi ta ce ai nafila. Shi kawai shi wai bai san a tashi da dare ai nafila ba. Akwai wata yar uwa da mijinta ya taba kawo mana karata a makaranta, wai ta ce masa mutumin banza. Hankalin malamai ya tashi. Mace ta ce wa mijinta mutumin banza, wannan yana isa a kore ta daga makarantar. Ƙarshe aka kira ta, gashi ga ita za a yi jojin. Kai, me yasa kika ce wa mijinki mutumin banza? Ta ce ni aka ce. Ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kar ya nuna mun a rayuwa ta ranar da zan kira mijina mutumin banza. Ba haka aka yi ba. Aka ce to kai ya aka yi? Ya ce to ai to me take nufi? Da ya fara fiki fiki da ido sai muka gane bai da gaskiya. Sai aka ce to ke yi bayanin yadda aka yi. Sai ta ce ala gafarta mala, abin da yake faruwa, kullun da asuba masallaci kusa da gidanmu yake, zan tashi na yi wanka ko na yi alwala, na yi nafilfilin da zan yi, in ta da shi domin za a yi sallah a masallaci. Duk da na ta da shi ya je ya samu jam'i, to ranar bala'i kamar duniya za ta tashi. Ta ce to abin da ya faru jiya, na ta da shi domin ya samu jam'i, sai yake mun faɗa dan me na ta da shi, bai gaya mun cewa shi bai so a yanke masa bacci ba. Billahi lazi na sake yanke masa bacci, duk bala'in da za a yi gidan nan za a yi shi. Ta ce nace masa haba mai gida, ina so ni da kai mu samu rahamar Allah ne. Ya ce ina ruwanki, kabarinki daban nawa daban. Ke sai nake ce masa haba mai gida, ya za a yi hankali na ya kwanta, masallacin nan kusa da gidanmu yake, ladan ya kira sallah ina ji, a yi iqama muna ji daga nan cikin ɗaki, liman ya kabbara harama muna ji a cikin ɗaki, ya kamo karatun Fatiha muna jin ƙira'a, ya kai ƙarshen Fatiha a ce amin kamar masallaci zai fashe.
Duk mutanen kirki suna masallaci, ga mijina kwance a gida, hankali na zai kwanta. Sai ya ce okay, wato duk mutanen kirki suna masallaci kenan, ni mutumin banza ne kenan. Wai da aka dace masa mutumin banzan kenan. Muka kalle shi aka ta haka aka yi, ya to me take nufi? Karshe muka dan mata nasiha, muka ce to ki zama mai biyayya ga mijinki, kaza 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 kaza. Muka sallame ta don bai kamata mu fatattake shi tana nan ba. Sai bayan da muka sallame ta sannan muka masa saitin hamma da gyaran kafireto a wannan lokaci. To yanzu wannan wanda ya tashi ya je masallaci ma bai iyawa, ya zaka ka ce masa ya tashi nafila da dare? Ka tambayi kanka tsakaninka da Allah, ya shiraban da ka tashi da dare kai wa Allah nafila. Amma in ba sa ba fa, in za a yi ball tsakanin Arsenal da Manchester United ƙarfe 2 na dare sai ka tashi ka kalla. Matsiyaci ya sa alam na handset, alam ya rinka girin girin girin, haka zai tashi ya fiki fiki da ido, ya kunna abin nan, ya ɗebo na kofi, ya masa overdose, ya sa Lipton 5, ya kora, ya wanke ido, ya zauna ya kura wa talabijin ido, sai ka ce dan wuta. Allah bai taba ganin shi ya tashi da dare yana masa sujada a wannan lokacin ba, amma ga yana kallon ball a wannan lokacin. Yanzu Allah ko kai aka ba takarda da biro aka ce ka rubuta sunayen yan wuta, wannan bai kamata ka sa sunan shi a ciki ba.
أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما.
Ya hazarul akirata.
يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا
يعلمون. Allah ya ce amman huwa qanitun ana al-laili, yanzu wannan wanda yake kankan da kansa da tsakar dare ya tashi ya je gaban ubangijinsa sajidan wa qa'ima, yana yi wa Allah sujada, gashi a tsaye yana yin sallah. Ya hazarul akira, yana jin tsoron lahira, wa yarju rahmatar rabbih, yana fatan rahamar ubangijinsa. Yanzu zai yi daidai da waninsa mai kwana yana bacci, lahira ma bata cikin ajandarsa? Ba za su taba zama daidai ba. Yanzu ga wannan yana kwana yana nafila yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke. Annabi kansa yakan tsaya ya sallar nafila har sai kafafunsa sun kumbura. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Ali cikin dare yake tashi yana nafila, yana riƙe da gemunsa, hawaye yana jika gemu, yana ya duniya garri gairi a ilayya ta waqti am ilayya ta'arrabti hayhata hayhata qaridan laktuki salasa la raja'ata fi. Wai sai ranar tashin kiyama waɗannan manya-manyan bayi da suka bi Allah an ce ku tashi ku tafi aljanna, su Abubakar, su Umar, su Usman, su Aliyu, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana jagorancin su da sauran manyan bayi masu biyayya zuwa ga Allah sun kama hanya zuwa aljanna. Sai kai kuma ka taso kuma dikir dikir ka zo ka ce gani, ce kai ne wa, ka ce dan Asabe, dan Asabe daga ina, ka ce Hudu ce kaji, to kai ma ina zaka je? Ciki cikin ina. At-ta'ibuna al-abiduna. Ku yawaita azumi na nafila, ku yawaita azumi na nafila, kar ku yi wasa da shi. Ku yawaita karatun Alqur'ani mai girma, kada ku yi wasa da shi. Idan kuna da ƴan uwa da dangi na jini, ku tabbata kun kyautata sada zumunta da su. Ku yawaita aikata alkhairai, ku yawaita sadaka, ku yawaita ayyuka na ƙwarai irin waɗanda Allah maɗaukin sarki yake so. Allah ya riƙe Annabi Ibrahim a matsayin Khalil. A hadisi da Ahmad bin Hanbal ya ruwaito, an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam me yasa Allah ya riƙe Annabi Ibrahim a matsayin masoyi, soyayya ta musamman badadayin Ubangiji. Sai manzon Allah ya ce li id'amihi ta'am wa ifsha'ihi salam wa salatuhu bil laili wa salatihi bil laili wan nasu niyam. Li it'amihi ta'am, saboda ciyar da abinci da Annabi Ibrahim yake. Annabi Ibrahim zai sa a girka abinci a gidansa, ya gayyato baki, ya je ya gayyato mutane, ya ce a zo a ci abinci. Wannan sunnar ma muna wasa da ita. Ana so idan ka dan sa kuɗi ko ka karɓi salari ko a kasuwa ci wata 'yan riba, sai ka dan sai wasu dakwalan kaji, ka dan auno 'yan shinkafa, ka dan sa maka zobo a cikin gida, kunun aya ko dan wasu crate na minerals ko wasu dan juice, sai ka kawo, sai ka dan zagaya ka gayyaci wasu daga cikin mutanen anguwarku gwargwadon waɗanda zaka iya ciyarwa. A gayyato ladan da dibiti ladan, a gayyato makwabci, a gayyato wasu dai waɗanda suka dace daidai gwargwado. Ina gayyata ku cin abinci ranar da Allah yau a gidana, sai a zo gidanka, sai a shirya abinci, sai a zo a zauna a ci abinci, a kammala, a tashi, an ƙara danƙon zumunta da soyayya ta addini, sai a rabu. Wannan al'ada ce ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu da Allah ango ku yaushe rabon da wani gayyace ka Kai yaushe rabon da ka gayyaci wani? Wani ya ce wai daga sallah sai sallah ko kuma idan an yi aure. Ai ba haka aka ce ba. Ana so in ka samu dama ka shirya abinci ka gayyato masoya. A zo a zauna a ci abinci. Ba wai abincin ne yake da muhimmanci ba, wannan soyayya da ƙauna ta Islam da aka jaddada. Mu yanzu kowa sai bakar rowa tsiya, tauri ya ci tauri tauri kiki. Idan yana cin tuwon sama da ya ji sallama sai ya tura ƙarƙashin gado yana wa alaikum. Mu ba yanzu ko buɗe baki da azumi ba kowa ke iya gayyato talakawa ba. Da wuya ka samu mutum ya shirya abinci da buɗe baki ma da azumi. Wannan duka hanyoyi ne na ibada na bautar Allah. Ku tashi tsaye ku bayin Allah ku raya wannan. Shine al'abiduna, at-ta'ibuna al'abiduna, sannan alhamiduna, masu yawan godiya ga Allah madaukin sarki. Tahmidi, tahmidi ibada ce ta mala'iku. Tasbihi da tahmidi ibada ce ta mala'iku. Dukkan mala'ikun Allah a kowane lokaci tasbihi da tahmidi suke yi wa Allah. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Zai kare ka, su muke karantawa. In kaga wani abu ya same mu, to Allah ne yake so ya ƙara mana daraja, ya azurta mu da shahada. Idan Allah yana so ya ƙara ɗaukaka darajar ka, sai ya kawo wani dalili da darajar ka za ta ƙara ɗaukaka ga Ubangiji. Kamar yadda muke gaban Allah ga sunan, kun san da shahada mun fara fidda rai, amma mun gane ana samu. Ko mun gane ana samu ba? Mun gane tana samuwa yanzu. Riƙe wayan nan ba mai iya da kai. In ko wani a kasuwa da yake maka gani gani, to yayi ganin mana, ba abin da zai faru. In akwai wani matsiyaci da yake ji zai maka sharri, riƙe wannan bai iya da kai. To amma ka riƙe Allah ba, ko hararaka aka sai ka rude. Da an samu wani malamin cuwa-cuwa da jaja idanu da wani carbi kura maka ido haka, sai ka banka ya fara faɗuwa. Balle in kun samu matsala ya ce to da mu zaka ja zaka gani, shi ne sai ka rude. Sai hanta ka ta fara kadawa. Billahi lazi ni ban san inda zan sa kaina ba, tun da ce zan gani, tun da nake ganin matsala. Baka tare da Allah da me baka matsala ba. Sakare har ka kawo da kai. Magawa ce zaka gani, ya ce dama da nake nema kenan. Ko wanda yake nema kenan ba. Bayan ka kata wannan, suka ce asbahana wa asbahal mulku lillah, la ilaha illa huwa ilayhi nushur. Asbaha wa asbahal mulku lillah, la ilaha illa huwa ilayhi nushur. Asbahana wa asbahal mulku lillah, la ilaha illa huwa ilayhi nushur. Ana so ka maimaita sa uku. Bayan ka maimaita wannan sa uku, sai ka ce Allahumma inni asbahatu ushiduka wa ushidu hamalata arshika wa mala'ikataka wa ushidu jami'a kalka annaka anta Allah la ilaha illa anta wa haka la sharika laka wa anna Muhammadan abduka wa rasuluka. Idan ka maimaita wannan sau huɗu, za a yanta ka daga wuta. Wallahi da za ka mutu a ranar baka shiga jahannama. Wa ya faɗi wannan magana? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kun san kullun surutun da ake shine su yan izala ba su san falala ba. Ai falala ba mu san falala ba, amma falalan muna so ta fito daga ofishin Annabi. Mu inda ba mu yadda ba kawai dan cuwa-cuwa ya ce ga falala shi ya kawo ta, sai mu tambaye shi, shi kuma waye ne shi a Islam? Shi kuma wa? Baka zuwa mana da wata falala ka ce wai ga wata falala. Kawai ka zo mutane da wata addu'a da bata a Qur'ani, bata a hadisi. Ya man azhara al-jamil wa satara al-qabi. Kawai a zo maka da wata addu'a da wani larabcin kame kame. Wa ce in ka karanta wannan, Allah zai baka ladan yawan halittun aljanna, ya baka ladan yawan halittun wuta, ya baka ladan kwalliyar al'arshi, ya baka ladan kwalliyar kursiyu, ya baka ladar, wai Allah ya baka ladar annabawa 70 kowanne ya isar da manzanci. Wa kuma mun yi magana ce zalika fararullahi. Fararullahi gidan wa? In ban da sakarci ya zaka ka iya samun ladan annabi ɗaya ma balle annabawa 70? Da wannan wasu daga cikin manyan sarakuna duk aka lalata su. Wallahi ku lura, duk sarkin da kuka ga ya rungumi irin wannan hanyar ka'in da na'in, to in kai dogon bincike sai ka samu criminal ne a wajen Allah. In ba sa ba sai ka samu rikakken mazinaci ne. Me yasa ya riƙe? An ce masa babu matsala yayi shetakar da ya ga dama, ga wani wuridi in ya kafa da ya tafi aljanna. Wai istighfarin da ake da shi, wa da istighfari mai cin zunubi. Akwai wanda yake cewa wai su abin da yasa wai suke dan ma saba wa Allah, wai saboda salatocin da suke yi sun yi ƙarfi da yawa.
Idan ba suna dan saba wa Allah domin ladar salatin sa dan karu ba, Allah ma zai samu matsala a lahira wajen ya zai biya su ladar. Eh, ladan salatin. Ah, to an ce ga wata addu'a zaka in kai sau ɗaya za a baka ladan annabawa 70, ko ne ya isar da manzanci. In kai sau biyu ba, ladan annabawa nawa za a baka in ka ƙara? A mu idan muka samu abu daga nasi sai mu kama mulki. Bayan ka karanta wannan, ana so ka karanta a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq, a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq. Mata, ku riƙe wannan. Wallahi kishiyarki ba gidan boka za ta je ba, ta je gidan ifritun minal jini. In kina karanta wannan da safe, kin fi ƙarfin ta, ba sharrin da za ta yi miki. Ku zai ne kuna ta bata lokacin ku. Mata sun lalace, kai sai zina suke da su. Da ta je sai ce ga wani lakani zaɗa, amma sai ya hada da mani namiji, kuma ba mijinta ba. To malam, ya zan iya samu mani namiji? Ce ba matsala, za mu baki a nan tube. Ita kuma da yake sakara ce, shikenan wani kazami yana ta zina da ita. Wai duk yaya, wai duk ta samu kan miji ne. Ni dai Allah gafarta malam, in samu kan, ni dai kan dai nake. Ko in ta samu kan dafawa za ta yi, ban sanya za ta dishi. Ki karanta wannan a'udhu bi kalimatin lahi tammat min sharri ma khalaq. Ku rinka tofa wa ƴaƴayenku, wallahi ba aljani da zai iya shafa danki. Annabi kansa yakan yi wa Alhassan da Alhussein ruqya da ita. U'izu kuma bi kalimatin lahi tammat min kulli shaytanin wa hammat wa min kulli ainin lamma. Manzon Allah yakan tofa wa Alhassan da Alhussein. Kullum karanta uku, ki karanta wannan uku da safe. Ki karanta ki tofa wa ƴaƴanki. Kin sama wa kanki tsaro, kin sa ɗanki bara ga yana mafarkin banza da wofi yana razana miki da daddare ba. Rinka tofa masa kamin ya kwanta. Bayan ka karanta wannan, ka karanta bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa samiul alim. Bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa samiul alim. Ana so ki maimaita wannan sa uku. Ana so ka maimaita wannan sa uku. Wallahi ko kunama ba ta iya cizon ka a ranar. Wani sahabi ya zauna ƙarƙashin wata bishiya zai ɗan yi nazarin sa, sai kunama ta harbe shi. Da aka zo ana ba annabi labari, annabi ya ce ka karanta a'udhu bi kalimatillahi tammat sanda ka sauka ƙarƙashin bishiyar? Ya ce a ban karanta ba. Manzon Allah ya ce da ka karanta wallahi kunama ba ta iya cizon ka. Ko kunama ba ta iya cizon, ko maciji bai iya saran ka a ranar. In dai kai wannan addu'ar kana cikin kariyar Ubangiji. Shaidan ko na mutum ko na aljan ba yadda iya da kai. Idan masauki ka sauka ko gari ka je tafiya ka sauka a hotel, kana shiga ɗakin fara karanta wannan kafa uku, karanta bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa samiul alim. Annabi ya ce duk wanda ya sauka a wani masauki ya karanta wannan addu'a sa uku, Allah zai kare shi daga duk wani bala'in da ke masaukin har ya bar masaukin. Ba mai iya taba ka a wurin, ba mai iya faɗo maka, ba mai iya cutar da kai, ba wani aljani da ya sai shigo ko ta ƙofa ko ta window ya cutar da kai. Amma kawai ka zo ka tuba riga ka fada kan gado ka baje katon cikin ka ka kunna AC, ba addu'a ba kursiyo ba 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 ba. Dan me wani aljani ba zai murkushe ka a cikin daren ba? Ana so ka karanta wannan da safe. Ahli sunna ku riƙe wa'annan azkar din, su ne wa'anda annabi ya karantar. Bayan ka karanta wannan sai ka karanta abin da ake cewa sayyidul istighfar. Sayyidul istighfar shine shugaban duk wani istighfari. Ko wani istighfari annabi kansa ya nada wannan istighfari, ya ce duk wani istighfari zaka yi a duniya wannan ne shugabansa, shine oga kwata kwata a duk istighfari. Wallahi abin da ba ka haushi ba karanta shi a wajen wazifa, ba yin shi, ba shi ake yi ba. Wannan istighfarin annabi ya ce masa sayyidul istighfar. Duk istighfari da zaka yi wa Allah ka roki Allah gafara da wani istighfari, ba wanda ya kai wannan, inji annabi. Hadisi ne ingantacce. Wani istighfari ne wannan? Ka ce Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahadika wa wa'adika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Annabi ya ce wanda ya karanta wannan istighfari da safe yana mai yaƙini in ya mutu a ranar sai ya tafi aljanna. Wanda ya karanta da yamma yana mai yaƙini in ya mutu a cikin daren sai ya tafi aljanna. Shi yasa a azkar na safiya da azkar na yamma duk ana so ka sa wannan a ciki. Matukar ka lizimce shi ana sa maka rai ko da rana ka mutu ko da dare ka mutu sai ka tafi aljanna, inji annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ku yan bidiya, ba wai ba a san hanyar falala ba ce.
Wannan ita ce falalar da muka yi da ita, wacce karara annabi ne ya faɗe ta, dan annabin Allah ya turo. Amma da ka zo ta kace fa'idatun, to sai mu ce fa'idatun, to menene fa'idatun ne? Faɗi fa'ida. Qala al-arifu billahi sayyidi, to arifu billahi sayyidi ya kai annabi? Ba ku an samu ba. Kusa abin da yake ban dariya kenan. Waya ta faɗa da mu, waya ce wai saboda mun ce a riƙe annabi. Sai gaji mutum ya ce to ai shi radiyallahu anhu, ai shi jikan annabi ne, jika ne, jika. To da jika da kakawa ke gaba? Ba ku an samu ba. Mu da muka riƙe kakan, waye fi tankar dahi? Kunne yana wuce kai? A kun dai manta akwai kunnen da ke wuce kai, shine kunnen jaki. Shi jaki kunnensa ya wuce kan, ko bai wuce ba? In ka ji kunne ya wuce kai, to kunnen jaki ne. Ku karanta wannan istighfari, ma'anarsa Allahumma ya Allah, anta rabbi, kai ne ubangijina, la ilaha illa anta, ba abun bautawa da gaskiya sai kai. Duk yawancin azkar da zaka ji annabi yayi, ko na safiya ko na yamma, sai ka ji akwai tauhidi a cikin su, sai ka ji kalmar shahada ta shigo. Kalakata ne, ya Allah kai ka halice ni, wa ana abduka, ya Allah ni bawanka ne, wa ana ala ahadika, ya Allah ina kan alƙawarinka, wa wa'adika, da ainihin wato alƙawarinka, da ahad da wa'ad duka alƙawari ne da bawa ya ɗauko wa Allah madaukin sarki. Yace mastada'atu, iya gwargwado na ya Allah, iya abin da zan iya ya Allah, ina kan wannan alƙawari ban saba ba. Shi alƙawarin da suka ɗauko cikin suratul wato Arafi, wa iz aka rabbuka min bani adam min zuhurihim.
وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين.
Shahidina. Wannan shine alƙawarin da bayi suka ɗauko wa Allah gaba ɗaya za su bauta wa Allah. To shine kace wa ana ala ahadika wa wa'adika masadatu. Sai kace a'udhu bika min sharri ma sana'atu. Ya Allah ina neman tsari a wajenka daga sharrin abin da na aikata. Abu'u laka bi ni'matika alayya. Ya Allah ina komawa zuwa gare ka da ni'imarka a gare ni. Abu'u bi zambi, ya Allah ina komawa da zunubina. Faghfir li, ka gafarta mun, fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Ya Allah ba mai gafarta zunubi sai kai ya Allah. Wannan shine sayyidul istighfar. Ana so ka karanta sau ɗaya da safe, ana so ka karanta sau ɗaya da yamma. An gane wannan? Ana buƙatan ka karanta subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Wannan wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito sai ga ɗaya daga cikin matansa a masallacinta tana ta yin zikiri, tana ta zikiri, tana ambatan Allah. Annabi ya je yawo harkokinsa a gari ya sake dawa ya samu zikiri take bata daina ba. Bayan ta taso ya ce me kike yi tun ɗazu? Ta ce ina ambatan Allah ne, zikiri nake. Sai annabi ya ce akwai wasu ƴan kalmomi da na maimaita sau uku, ladar da Allah zai ban yafi ladar da kika samu a duk zaman nan da kika yi gaba ɗaya. Ashe zikiri ne mai tsada sosai. Ta ce menene ya Rasulullah, koya mu. Annabi sai ya koya mata wannan addu'a. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Ana so ka karanta wannan ka maimaita sau uku a kowace safiya. Zikiri ne mai tsada. Bawa zai daɗe yana ibada, ka karanta wannan gajeren ibada ka samu lada a wajen Allah, wacce ta ƙara tashi ta fi tashi yawa. Kuma daga wajen wa aka samu? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan wannan akwai addu'a da ake so karanta, ita ma ta neman tsari ce. Hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Ana so ka maimaita wannan sau bakwai a kowace safiya. Sau nawa? Sau bakwai. Idan ka maimaita wannan sau bakwai, Allah zai baka kariya daga kowane irin sharri da mugun ji da mugun gani, duk Allah zai kare ka. 'Yan siyasa ana ta yaudara ku, kuna ta riƙe shirme, wai yan adawa ka riƙe wannan kafi ƙarfin ɗan adawa ba yadda iya da kai. Ɗan adawa sai dai ya gama adawarsa, wallahi ba yadda iya da kai. Sarakuna, malaman tsibuna ta yaudara ku, sai ka ɗauki mataki, hirji, za mu maka hirji, ana jifa, akwai wani ya kawai a zo a samu babban sarki a ce wai fada sa a fidda kujeru, a ɗaya kafet, a fasa fulo, a kawo masa wani kulumboto, wai a ce wai abin ne a wurin. To.
To kaga an kafa gidan, wannan shine kafi. Ba wani abin da aka kafa, shirka kawai aka kafa. Wallahi wannan yasa sarakuna da dama, alhamdulillah, yanzu sun gane sunna da dama daga cikin su. Muna yi wa Allah godiya. Allah, wayannan sarakuna namu, Allah ka ƙara gane da su sunna. Wallahi da dama sun gane. Yanzu ciwaciwar da ake musu da dama yanzu sun gano. Kuma yana daga abin da yasa ake jin haushin mu, sarakuna sun gane. Sai wani dan bid'a yana zuwa yana ciwaciwa wajen wani sarki, sai mu koya wa sarkin sunna, sai ya gane. Sai ya zo ciwaciwa yana to ita wannan hanya ta asfiya'u da qudaba'u da nujaba'u. Sai duk ya gama surutunsa, sai mai martaba ya ce, to ban ji ka ambaci Annabi Muhammadu ba. Sai ya ce yau wato da kuma wallahi kwanan da suka je za su yi mana sharri a wajen wani sarki, suka je za su mana sharri, wai mun yi wa'azi akan maulidi, aka je kamar duniya za ta tashi. Mu Muhammadawa ba wanda zai taba maulidin manzo mu ƙyale, billahi lazi sai dai gari ya kama da wuta. Sai da suka gama bala'i kaf gaba ɗaya, sarki ya ce to duk ku saurara. Yace kun ga waliyan da kuka riƙe marasa rijista, da abin nan da kuke yi da daddare kuna hana mu bacci, da jerin gwano da kuke akan hanya ku tattare mana hanya, dan a caba a hana shi wucewa, wani matar shi ba lafiya zai kai asibiti a tare shi. To wallahi duk ku watsar da su, ku riƙe Annabi Muhammadu, shi yafi muku alheri. Da Allah mu ma me muka faɗa? Ya zo da sarkin dan izala ne ko ba dan izala ba? Izalan mai sakwa-sakwa ko mai zafi-zafi? Allah ka ƙara wa sarakunan mu albarka masu gane sunna. Sun da an naɗa ka sabon sarki, kana shigowa gidan zaka samu wasu fadawa da sun riga ka. Kana zuwa su ce to dakata mai martaba, mu muka san sirrin gidan nan, za mu nuna maka. Zo, kaga wannan ɗakin, kaga duk gidan na ginin block ne, shi kuma na ƙasa ne, ba a rushe shi ba. To nan sirrin yake, nan aka kafe abu. Da ka rushe shi ka rushe mulkin ka. Wai da ka rushe shi ka rushe mulkin ka. Sai a ja ka kai ka dungun wata katanka, kaga nan duk abin da za a yi ka a tona nan, akwai abin da aka binne a zamanin wane ne wane ne. To daga nan aka yi wannan kafin. Tun daga nan da tsakar dare sai a rinka jin wani kukan kurciya kurciya. To da kukan kurciya a saba kan danko har bota mana, ba shi kina zauna lafiya ba. Kawai sai an nuna masa wani katon talotalo, a ce kaga wayannan talotalo da ake kiwo, eh to ba a yankawa su, sai dai su gama rayuwarsu su mutu da kansu. Idan aka kuskura aka taba ɗaya a ciki, to kwankwaman za su fusata. Kawai sai a bi a gigita shi. Ta sun gane sunna, duk wayan abun sa suke ana sawa suke ana rushe su, ko ba ta rushe su, duk kau da su suke. Da kai magana su ce ina sunna sak ba ja da baya. Bayan kayi wannan addu'a, hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu huwa rabbul arshil azim, kayi kafa bakwai, sai karanta Allahumma inni as'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal gina wal maghfira. Idan kai wannan addu'ar, abubuwa biyar Allah zai maka. Allah zai baka attuqa. Je ba mu yi wazi akan takawa ba? Allah zai baka takawa, zai sauƙaƙe maka ita. Wal huda, Allah zai baka shiriya. Allahumma inni as'aluka al-huda wat tuqa wal afafa, Allah zai baka kamewa. Wal gina kuma Allah zai baka wadata. Wal maghfira, sannan Allah zai gafarta maka. Rike wannan abubuwa biyar Allah zai baka: shiriya, takawa, kamewa, wadata, gafara. Wanne ne ba mai tsada ba a cikin su? Wallahi shi yasa ga malaman Ahlus sunna asirin su a cikin rufe. Wannan suka riƙe alhuda wa tuqa wal afafa wal gina wal maghfira. Abinda muka riƙe kenan, Allah ya rufa mana asiri. Rike wannan kaga asirin ka bai tonuwa duniya da lahira. Wallahi Allah bai barin ka cikin bala'i, ka shiga damuwa, ka rasa inda zaka sa kanka, sai Allah ya sama maka mafita. Sai za ka ji an fara cewa kuɗi ake turo mana daga ina daga ina. Allah ne ya turo mana, kuma lahiya ba mu da matsala. Ko mu karanta sunna, idan mai kuɗi yana sai giya mu ce ba kyau, ko ba mu faɗa? Kowa ya sai faɗi. To ba mu neman komai wajen shi. In an samu ɓarawon kwamishina mu ce wallahi ka tuba ko ka tafi jahannama. Honorable mu ce look honorable, ka bi Allah, in ba haka ba a lahira horrible.